Ina so yi magana akan 'yan uwana musulmi 'yan arewa gaba ɗaya, iyaye mata da maza da samari duka. Ina so yi magana akan wanda suke jin harshen yare na na Hausa. Gana akan hanyar dawa daga garin Daura. Na je na gabatar da bikin Nura Igwe tare da amaryarsa Aisha, tare da Ibrahim, tare da amaryarsa Zainab. Ina yi wa 'yan Daura gaba ɗaya godiya ta musamman, Allah saka da alheri, tare da mai gidana Alhaji Nazifi Jeme. Ina muku fatan alheri, mai gidana Alhaji Nazifi. Ina yi wa kowa fatan alheri, amarya da ango. A maganar da nake son yi akan 'yan arewa game da iyayena da dukkan wanda ke jin harshen yarena na Hausa, wanda suke auratar da 'yan matansu da wanda suke aurar da samarinsu, duk wanda dai Allah ya baka lokacin auren su yanzu. Da Allah ina so ake kishin 'yan uwana musulmi 'yan arewa. Abin da yasa nake so in faɗa haka, akan 'yan musulmi kawai nake so in yi magana, wanda suke jin harshen yare na na Hausa. Game da masu yin abinci, ake bai 'yan uwan musulmi wanda suke yin kek, mata da maza. Akwai 'yan uwana musulmi wanda suke yi. In ku ba ku san su ma, mu mun san su. Gidan biki muna ya haɗa ku da su. Da Allah ke kishin su. Akwai masu event center wanda dukkan musulmi ne duk suke harkar biki. Dan Allah ke kishin su, ana ba su. Akwai masu harkar bouncers sun nan. Akwai 'yan uwanmu musulmai wanda in ka taimake su kaman ka taimaki kanka ne in ka taimaki dan uwanka musulmi. Duk suna jin yaran mu, za su je su gabatar muku da aiki. Dan Allah ake kishin su, ana kiran su 'yan arewa. Ku duba da dukkan al'amarin mu, duk abin da ake yi yanzu, tun daga kan decoration, da sai dai ka kira kabilu su zo su, yanzu duk Hausawa mu sun iya. Dan Allah ake kishin su, ana ba su. Yanzu ko restaurant ne, ya kamata 'yan uwan musulmi kuke kishin naku, ake zuwa restaurant ɗin 'yan uwan musulmi ana musu ciniki. Da wuya kaga wani yanzu wanda ba musulmi ba ya je restaurant ɗin wanda ba musulmi ba ya sai abinci, amma mu duk muna yi. To dan Allah ya taimaki Hausawa mu, ake kishin su. Za ku duk muna kwato al'amarin, muna kishin yaran mu, kuma muna kishin addinin mu, muna kamantawa. To da Allah ya daina komawa gidan jiya, a ce kullum mu Hausa, a ce mu ba za mu iya ba sai dai na wasu. Dan Allah ke taimakon mu. Dukkan abubuwan da kuka san ana yi, wallahi Hausawan mu suna yi. Dan haka ina yi wa kowa fatan alheri. Na ku MC Malam Ibrahim Sharukan, gidan biki, nake wa kowa fatan alheri. Ga ma akan hanya kuna gani.
Dole sai.